Aminu Waziri ya yi shekara 8 ya ƙare, bai gina ko ɗaki guda jihar Sokoto ba. Mai girma gwamna ya yi shekara 2, ya yi gidaje 100 Illela, ya yi gidaje 100 da wani abu Wamakko. Sannan ya gina masallatan Juma'a, ya gina masu sallah, ya gina mabiya, ya gina mamu da ladannai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin awace da iko ne ya ba mu dama haɗuwa yau ɗan wasa, yau Juma'a. Cikin iyawa Allah da iko ne, sati yanzu ya zan kamar kwana guda. Ina roƙon Allah shi ƙara yi mana yawancin rai mai yawa mai albarka. Fatar zan yi tsokaci, zan yi magana akan mai girma gwamna da kuma uban tahiya, jigonmu, abin alfaharinmu, abin bugun gabanmu, ba wai jihar Sokoto ba, duk arewacin Najeriya, Baba Alu Wamakko. Na farko, cikin iyawa Allah da taimakon Allah, mai girma gwamna ya shekara 2, kuma cikin shekara 2 bai ba mara kunya ba. Cikin taimakon Allah da iyawarsa ya kama masa dukkan abin da aka buƙata ga mulki da isa da kamala. Mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ya cika wannan kamala. Duk alƙawuran da ya kamata ɗan siyasa ya ɗauka domin ya cimma guri ne ga talakawa, mai girma gwamna cikin kashi 100 ya kwashi kashi 90 cikin mulkin shekara 8. Cikin iyawa Allah da taimakon Allah, kowa ya ga irin ayyukan alhairin da ka tahiya, kowa ya ga irin jinƙan da ka tahiya, kowa ya ga irin alherurukan da ka sabka ga 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da abin da ya shahi 'yan kasuwa da dukkan abin da ya shahi ilahirin al'ummar jihar Sokoto. Yau kowane irin kasuwanci haka yi, in ka shigo jihar Sokoto za ka tabbatar da jihar Sokoto ko ga kasuwanci ta canza, ta bunƙasa. Ba don komi ba, da taimakon Allah da taimakon samun wannan gwamnati mai albarka. Abubuwa suna hita suna dawowa, suna hita suna dawowa, ana ba da kwangiloli, ana ba da ayyuka, ana sakin damammaki, ana taimakon al'umma, kuɗaɗe na shiga hannun talakawa da 'yan siyasa da masu kwangila da 'yan kasuwa. Shi yasa abu ya yawaita Sakkwato. Yau an waye gari, insha Allahu, da taimakon Allah, da kaji bi darajarta da haskenta ya canza bisa ga shekara 8 da an kayo na Aminu Waziri. Aminu Waziri ya yi shekara 8 ya ƙare, bai gina ko ɗaki guda jihar Sokoto ba. Mai girma gwamna ya yi shekara 2, ya yi gidaje 100 Illela, ya yi gidaje 100 da wani abu Wamakko. Sannan ya gina masallatan Juma'a, ya gina masu sallah, ya gina mabiya, ya gina mamu da ladannai. To, cikin taimakon Allah da iyawa Allah, ya zan wajibi ga wannan shekara 2 mu ƙara wa Allah godiya, kuma mu ƙara jinjina ma mai girma gwamna ga irin abubuwan da yake yi na alheri da taimakon al'umma. Ubanmu, uban tahiyanmu, jigon siyasa arewacin Najeriya wanda muka biya ido ruhe, Baba Alu Wamakko. Kowa ya ga irin alherurrukan da ka saka gida ne, kowa ya ga irin ɗimbin arzikin da ya zube domin ya raba mu talakawa. Mashushuka da mi da mi ga sunan zube, kuma kullum cikin shige da hici aka yi na samun alheri gidan Baba Alu Wamakko. Wannan dattijo, haziƙin dattijo, haziƙin mutum mai aminci da amana, kuma wanda ya riƙe gaskiya tsakani ne da Allah da al'umma ce. Muna roƙon Allah shi ƙara mai lahiya. Abinda muka fata, 'yan siyasa su kalli abin da ka faruwa, musamman 'yan adawa, 'yan jam'iyyar PDP. Kowa yana gani da suka yi wa tururuwa shugaban 'yan kasuwa na jam'iyyar PDP da ilahirin ɗimbin waɗanda ka goyon baya ne ya dawo ya koma APC.